Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Haƙiƙa wannan majalisi da muke kawo muku, muna kawo muku bayanai ingantattu sahihai akan abubuwan da suka shafi kiwon lafiya da yadda za ku gyara matafiyarku da addininku, da yadda kuma za ku gyara zamantakewarku da iyalanku, hanyoyin aure, hanyoyin samun arziki da hanyoyi daban-daban waɗanda cikin yardar Ubangiji mai kowa mai komai za mu ci gaba da kawo muku waɗannan bayanai. Waɗannan bayanai suna zuwa muku daga wannan cibiya ta TRK Traditional Trusted Herbal da take nan jihar Kano, Ɗandishi Gobirawa, a ɓangaren Kurna, Dala Local Government, Kano kenan. Malam Mubarak shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana da kuma kawo muku dukkanin sauran bayanai. Tuni malam ya riga da ya shigo wannan zaure namu domin amsa waɗannan tambayoyi da kuke aiko mana. Malam, barka da shigowa wannan zaure.
Barka.
To, masu son aiko mana tambayoyinsu za su iya turo mana ta kan shafukanmu na sada zumunta na Facebook. Idan kun je comment section za ku iya turo mana, ko kuma ku bibiye mu ta kan YouTube channel ɗinmu da TRK, duka za ku samu, ko muku ta wannan lambobin waya da kuke gani, ko kuma TikTok ko kuma Instagram da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatuttukan da suka gabata mun yi bayani akan rariyar hannu da kuma karfanci da kuma sihiri ko sammu ko kuma jifa. Malam, kamar yadda muka alƙawarta masu kallon mu ci gaban wannan karatu, a yau za a yi mana bayani akan farar ƙafa. Idan an ce farar ƙafa, mace mai farar ƙafa ko namiji mai farar ƙafa, wai me hakan yake nufi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا أن السماء والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق فاصبر لقوم يعلمون. Alhamdulillah, kamar yadda a baya muna ta bayani tun a baya cewa a iya nazari da bincike da muka yi, babu mai farar ƙafa, sai dai farin aure. Sai dai farin ƙafa na aure. Misali, irin wacce za ka ga Allah ya jarabce ta, abin da ya sa wata ake camfanta da farin ƙafa, wata ta auri wannan ya tsiyace, ta auri wannan ya tsiyace. To mafi tari idan ka bibiya sai ka ga duk auren ne ma ba alkhairi. Amma in dai aure da alkhairi, ko ya mace take za a samu buɗi a ciki. Sai dai idan matsala ne na jinnu tattare da ita, saboda akwai irin matayen da suna da matsalar jinnu wanda yake idan ko yaya ake samun akasi da namiji, ko in ba su so mijin ba, sai su ta lalata masa harkoki. To shi ma ana iya samun wannan. Amma kowace mace in dai ta samu mijin da ya dace da ita, to insha Allahu babu wani matsala. Insha Allahu.
To, malam, ka yi mana bayani akan samu wannan matsala da ake cewa farar ƙafa, wai ga mace ne ko kuma har ga namiji?
To shi faran ƙafa, ai an fi kiran mata da faran ƙafa.
Gaskiya dai.
Eh, amma abin da muke so ku fahimta, a mafi yawanci shi wannan illa ana samu ne daga haɗuwan namba na aure idan bai haɗu daidai ba. Ko haɗuwan namba na aure, ko haɗuwan namba na suna. Saboda akwai farin ƙafa, ai ba sai lallai an yi aure ba.
Gaskiya ne.
Akwai wanda za ka haɗa hulɗa da ita, duk ku shiga abu ya shiga cikin matsala, babu ɗaukaka. Wani in namiji ne a haɗa hulɗa da shi, shi ma ka ga farin ƙafan ya samu, duk komai ya tsiyace. Eh, to ka ga kenan shi namba, usulin namban da take samar da mu'amala, ko namban da take menene usulin namban, usulin harafin sunan naku, a nan ne ake samun daidaito ko kuma rashin daidaito, ko kuma alkhairi ko rashin alkhairi a wannan haɗin namba na suna. Kamar za mu ce mai suna wane alaƙansa da mai suna wane akwai ɗaukaka. Amma idan ya haɗa alaƙa da mai suna wane, abubuwansa za su tsiyace. To haka shi ma a aure wannan abun yake.
Kamar yadda akwai wanda za ka ga yana cikin matsanancin talaucin rayuwa. Amma daga ya haihu an ce ya sa ma 'yan suna kaza, sai ka ga abubuwa ya warware masa. Akwai wanda ba zan manta ba, a wannan malamin mu da ya koyar da mu, ko in ce yana kan koyar da mu ma har yanzu. A yanayin ya yi yanayi ne na aure wanda yake sai a hankali. To da ya haihu sai aka samu a haifi 'ya mace, sai aka sa mata sunan da ya dace da lambar musharakansa. A gidan haya yake, ko shekara ba a yi ba sai da aka ba shi gida ya kai na miliyan 30.
Masha Allah.
Abin ne kai na mamaki. To akwai irin waɗannan misalan suna nan. To ka ga shi daga namba ne. Insha Allah.
Masha. To malam, wace shawara za a ba wa masu jifan mata da wannan kalma ta farar ƙafa, musamman an fi samu ga iyayen miji ko dangin miji, sai ka ga an tsangwami yarinya saboda miji ya aure ta?
To, shawaran dai da za mu ba ku, idan hakan ya faru, a je wajen malamai masana ilimin aure a yi tambaya. Shin matsalan daga auren ne ko matsala ce ta iska? Yawwa, a je a yi tambaya, ko baki ne. Shi ma dai yana irin wannan illa. A ta iya yiwuwa ƙila in baki ne, ƙila ke uwan miji ba ki so aure ba, ko ku uwan yarinya ba ku so aure ba, an je an faɗi abu mara daɗi. Shi ma ka ga baki na yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to dole a je a dubi wa'innan. Ko dai a samu matsalan auren ko kuma shi baki ɗin ko matsala ta iska.
Haka.
To in an ga matsala ce ta aure, to sai ku tambayi malaman sanin ilimin aure ɗin. In wajen mu ne, to za mu gaya muku. In ma wajen wasu sama da mu ne ko abokan daidan a karatunmu, za su gaya muku.
Masha.
Yawwa, za a gaya muku, to ga shawaran da za ku bi ya ƙara aure. Yawwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idlabu rizqa a fit tazawwuj.
Haka.
Ku nemi arziki da buɗi a cikin aure.
Aure.
Yawwa, to shi a kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya halatta idan mutum ya kai aure baya ganin buɗi ya ƙara aure. Yawwa, ko ya canza matan ma. Amma abin da ya sa ba ma fito da canjin magana kai tsaye a ce a canza, kawai wasu ta sakin matan saboda zamani. Eh, zamani yanzu ya zo kowa kuɗi. Eh, da ko ta abin da za in dai za abin da za a ci a yi sutura ba wasu ba su tare da su ba su damu da su tara ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka shi ne dai shawarar mu a nan.
Masha Allah. A malam, idan muka dawo ɓangare na Adibbun Nabawi, wato ɗibbin sha'abi, wato likitanci wanda kuke ta faɗi tashi da al'umma da taimaka musu da abubuwa. A shin kai tsaye akwai wani magani da ita wannan cibiya ta TRK Trusted ta tanada domin waɗanda suke fama da wannan matsala?
Kamar wani matsala?
Ta wanda muka yi bayani yanzu, farar ƙafa kenan, duk da dai babu ita.
To, To, babban abin da za mu lura da shi a nan, idan an zo za mu gani in matsala ta auren ne, akwai kowane aure tun daga nahisan auren nan masu kawo talauci, akwai abubuwa da ake wa mutum wanda za a samu sauƙin rayuwa. Sai mu samu sabulun wankin taurari da kuma abin da ya dace a baka, al'amuran su sake saituwa. Amma fa ƙarin auren shine waraka.
Masha
Ko a maka zobe na burji ko na kadimi. Shi ma Allah da matsalanka a cikin kaso 3, kaso 1.5 zai iya sauka.
Masha
Ko sama da haka. To kaga daga nan kana ɗan samun waraka, sai ka ƙara aure.
Gaskiya ne.
In ma macen ne kika zo, to za mu san me ya dace a baku wanda yake ga su nan dai. Insha Allahu sai mu ga abin da Allah zai yi a ciki.
Har ila yau muna kan batu na ɗibbin nabawi, inda muka yi tsinkayi wata tambaya daga wani bawan Allah mai suna Ismail Tanko, yake cewa Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, menene matsayin ruƙiyya a addinin Musulunci, ko kuma me ma ake nufi da ruƙiyya ɗin, sannan me matsayinta a addinin Musulunci?
To, alhamdulillah, shi ruƙiyya, idan muka ce ruƙiyya, kalma ce ta Larabci.
Na'am.
Eh, shi ne ake ce mata ruƙiyya. Eh, ruƙiyya. Shi kuma malam Bahaushe sai ya ce
Ruƙiyya, haka yake.
Kamar Ruƙayya ne, Sai ka ji ana cewa rakiya.
Rakiya.
Ka ga mutane da yawa duk ana samun wannan. To ita kalmar ruƙiya da ake ce mata ruƙiya, shi ne kaman tofi ko wata addu'a da za a yi ma mutum mara lafiya. Yawwa, ba wai sai lallai mutum bai da lafiya ba, mai lafiyan ma za a iya masa don samun ingancin lafiyarsa. Ba wai sai lallai wanda ma'ana aljanu suka tasar masa ba. Su da yawan jama'a idan su an ce za a yi ruƙiya, mai yiwuwa su suna tunanin aljanu wance ne su tashi ko mahaukaciya ko ba ta da lafiya irin dai wannan.
Ayya.
To ba sai lallai wannan ba. Yawwa, ana iya yin ruƙiya.
To mai lafiya ma akan masa wannan.
Yawwa, mai lafiya ma za a iya masa saboda menene?
Rigakafi kenan.
Yawwa, shi addu'a da tofi ɗin da ake yi shine ruƙiya ɗin.
Masha Allah.
Insha Allahu. Kuma duka wannan ya inganta a cikin addinin Musulunci.
Masha Allah.
Wanda akwai an karɓo wani hadisi daga Auf ɗan Malik.
Masha Allah.
A lokacin yake gaya ma a lokacin jahiliya suna amfani da shi wannan ruƙiya, sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suke masa jawabin cewa wato suna yin ruƙiya. Suna yin shi wannan tofi haka da addu'o'i akan matsaloli. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu babu komai in dai ba a haɗa da shirka ba.
Masha Allah.
Sannan kuma an karɓo, akwai wani hadisi da aka karɓo daga Jabiru, shi ma yake faɗan cewa jama'ar Umar bin Hazmi su ma sun je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sun gaya masa cewa suna yin ruƙiya, suna yin tofi da addu'o'i don magance cizon kunama ko maciji.
Masha Allah.
Shi ma ya ce in dai ba a haɗa da shirka ba, wannan duk babu matsala.
Ya halatta.
Yawwa, to sannan kuma akwai wannan ita Ummu Abani. Ita ma Ummu Abani an karɓo daga ta karɓo ta rawaito hadisi daga babanta. Ta karɓo wani hadisi daga babanta Alwaza'i. Yawwa, shi ma shi Alwaza'i ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kakanta, shi hadisin ta karɓo daga babanta Alwaza'i. Shi kuma kakanta ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, da niyyan da ya je masa da wani yaro wanda yake yaron yana hauka haka. Da aka ajiye yaron wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ga abin da ke damun yaron. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama nan shi ma ya masa ruƙiya, masa addu'o'i. Yawwa, shi ruƙiya ana yin na busa, akwai na tofi.
Masha Allah.
Yawwa, duka ana yi. Tofi shine za ga an tasa mutum ana ta masa addu'o'i ɗin, ko a tofa a ruwa ya sha ko kuma a yi busa, duk ana yi. Da wannan aljani ya hauro, tunda dama al'ada in mutum aljani ne mai damunsa, daga an kawo sa gaban mai magani za ga aljanin ya hauro kansa.
Masha Allah.
Ko a zo da shi aljanin ma yana Yawwa, to sai ya ce to ka natsu a gaban annabin Allah.
Yana cikinsa. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne kuma shi wannan aljani ya yi ladabi kuma ya kauce ya ba wannan yaro.
Sallallahu alaihi Allahu
Wannan yaro Allah ya ba sa lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara wannan daraja.
Amin.
Insha Allah.
Kaga wannan malam, akwai wasu mutane za ka ga cewa ba sa kyauta, idan sun zo za su yi ruƙiyan nan sai ka ga sun samu wata ƴar kwalba. Wallahi malam, yadda ake faɗa, cikin kwalban nan ba komai ba ne face tina irin ta wankin fenti, wasu ma su zuba har da irin taki na zamani a ciki. Wallahi malam, sai ya zama kamar wuta, in an kawo mara lafiya sai su shaƙa mai a hanci, sai ka ga hanci ya kwaile, baki ya kwaile. Ka ga ai mutum ko da bai da aljanin dole ya wani ƙaramin hauka. Sai a ce wannan aljani ne. Malam, wane kira za a yi ga masu irin wannan cutar da bayin Allah?
To, subhanallah. To, wannan dai ya kamata dai su ji tsoron Allah su daina.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi dai abin da za ka yi in dai babu gaskiya a ciki, to komin daren daɗewa sai ya rushe.
Gaskiya. Wannan haka yake.
Komin kuɗin da za ka samu. Yawwa, wannan kira ne ga masu ba da taimako. Yawwa, duk komin kuɗin da za ka samu ga mutum ka faɗa masa gaskiya.
Haka.
Kuma komin kuɗin da za ka samu in ka san baka da mafita kar ka ansa abu.
Gaskiya ne.
Yawwa, abin da ka san ba daidai ba ne kar a yi shi. Yawwa, ga hanyoyi nan na ruƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu su, kuma za mu zo da su ɗaya bayan ɗaya.
Ya bayyana gaskiya ne. Insha Allah.
Wanda yake insha Allahu Za ka bi in ma ruƙiyan kake so kai, kuma ka sani cewa shi fa ruƙiyan nan, idan ma ruƙiyan za ka yi, cire aljanu, idan fa ka san baka da tsari kuma ba za ka tsare iyalanka ba, ka kiyaye.
Gaskiya ne.
Yawwa, akwai wanda sun gada. Eh, su sun gada cire aljanun da ruƙiyan. Su sana'an kakanninsu ne. Ka bar musu.
Haka.
Yawwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda shi ma na aljanun na gado.
Haka.
Yawwa. Yawwa, ka tsaya in ɗan baiwan da Allah ya baka, ɗan ba da maganin ko ɗan malantanka, ka tsaya.
Gaskiya ne.
Amma ka san ba ka da ilimi akan ruƙiya, kar kai shishshigi.
Allah.
Saboda idan ba haka ba za ka je garin cire aljanu su dawo jikinka ko su dawo ma iyalanka.
Subhanallah.
To ka ga irin wannan, su kuma masu sa wani abu wanda yake wani chemical a matsayin cewa maganin tada ruƙiya ne, ka ga wannan Ka ga akwai zalunci a ciki.
Kai. Akwai zalunci. Kuma su kansu 'yan uwansu su dinga tsayawa a kansu, sai ka ga wasu suna aikata ba daidai ba, musamman ga 'ya'ya mata. Wallahi kuwa. Allah ya kiyaye.
Amin, Amin.
Allah ya sawwaƙe. Alhamdulillah, lokacin ma ya cin mana, sai dai har ila yau muna ƙara tunatar da ku masu buƙatar wa'annan magunguna na wannan cibiya tamu, za ku same su a wannan adireshi da kuke gani, ko kuma ku kira wa'annan lambobi, ko kuma wakilanmu da ke jihohi da ƙasashe daban-daban. Akwai wakilanmu da ke Abuja, akwai wakilanmu da ke Kaduna, akwai wakilanmu da ke Katsina, akwai na Sokoto, Birnin Kebbi, akwai ma na jihar Taraba da sauran sassan da ke cikin faɗin Najeriya. Haka zalika muna da wakilai a Libya, Saudiya, Sudan, har ma a ƙasar Indiya akwai magungunanmu da wakilanmu suke ɗiba suke kaiwa can. Sai dai ku tabbatar cewa dukkan maganin da ba ku ga wannan tambari namu na cibiyar TRK a cikinsa ba, to ba maganin ba ne, ko kuma waɗannan lambobin waya. Idan ma kun siya, to ku bibiyi lambobin da kuka siya domin gujewa faɗawa hannun ɓata gari. Fatan al'umma za a kiyaye, kuma a nan za mu sallama da ku, sai mu haɗu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.